Malamai nake so na ba mu shawara, musamman masu gabatar da tafsiri a watan Ramadan mai albarka. Shawarar da kuma nake so in ba su ita ce, su ji tsoron Allah, su san cewa za a koma lahira a yi hisabi, kuma Allah baya karɓar cin amana ba kuma ya yafe ta. Kada su ringa cin amanar waɗanda suke bin su ko suke tare da su. Abin da nake nufi da wannan maganar tawa shine, da zai zamo in so samu ne, ya zama kowane malami mai gabatar da tafsiri da ma wanda bai gabatarwa, alal aƙalli watan Ramadana mutane sun yarda cewa wata ne da yake cike da albarka, kuma wata ne da ake son yawaita ibadan mutane bayi, ko in ce halittu. To, da malamai za su gane, da zai yiwu su yi haƙuri a ajiye fahimta, ma'ana batun aƙida nake, kowa ya ajiye aƙida, ya ciro gaskiya ya ajiye ta a gabansa ya yi amfani da ita. Wato, ka faɗa wa mutane zunzurutun abin da Allah ke son su aikata, kuma ka hane su da wanda Allah baya so. Bayan kai haka, kar ka sanya musu fahimtarka. Saboda na tabbata masu sauraron tafsirinka dukansu masu hankali ne. Na haka za su iya tantance wa kansu gaskiya da ba gaskiya ba, mai amfani da mara amfani, ko da ba za su yi amfani da shi ɗin ba. Amma za su iya tabbatar wa kansu cewa yana da amfani, sai dai su ba za su yi amfanin da shi ba. To ka gaya musu gaskiya, ya zama ka sauke nauyinka da Allah ya ce, kar ka ba ma magana ake ta ka soki wancan mazhabar ko wancan ɗariƙar ba. To alal aƙalli ya kamata malamai don Allah, saboda wannan halin da muke ciki, musamman waɗannan lokutan namu, wato malamai sun yawaita radde-radde da soke-soke tsakaninsu. Wancan malamin wani malami ne, wai shi yana jin malami ne shi, amma kullum burin shi shine ya ɗauko littafi ya karanta muku cewa aƙidar su wane ƙarya ce. Kullum shine burinsa ya ɗauko littafi ya zaƙulo kuskuren wa'incan masu aƙidar ya ce muku aikinsu ne gaba ɗaya. Amma kuma ba za ku taɓa jin cewa ya ɗauko ko a wasa ya ƙarana a wajen karatunsa wani aikin alkhairin su wane da aikin alkhairin su wane ya faɗa wa mutane a lokaci guda ba. Amma inda sharri ne, to shine gaba-gaba wajen nemo littafin da zai samo irin wa'innan sharrance-sharrancen, irin wa'innan kusakuran don yaɗa wa mutane domin ya nuna musu cewa ai aƙida kaza ba daidai take ba. Alhali aƙidar nan kuma ba iya wannan abun ba ne take da shi, wannan rashin amfanin. Akwai alkhairanta, akwai amfaninta da yawan da ta samar a ƙarƙashin wa musulunci. Akwai abubuwan da ta samar wa musulunci da yawa, amfanin da ta yi wa musulunci da musulmai da yawa. Amma ba za ka taɓa jin ko a wajen karatu ya ɗauko ta ya ce, to nan gurin fa su wane sun yi aikin alkhairi, mu masu faɗar gaskiya ne, bara mu faɗa. A'a, ko kuma ba za ka taɓa jin cewa ya ce ai aƙida kaza alkhairinta ya fi sharrinta yawa ba. Alkhairinta ya fi sharrinta yawa ba. Ka ji ana cewa wasu ayo 'yan bid'a, 'yan bid'a. Yanzu bid'ar ita tafi yawa. Hatta masu cewa 'yan bid'a, 'yan bid'a ɗin, za ka ga cewa su ma bid'a suke aikatawa, domin ba inda annabi ya zo ya sanya kamar aka sanya mai kamara yana tafsiri ko yana jawabi. Amma suna yi. Annabi bai yi amfani da mic ba, ana yi. Bai sa shadda da ɗinkin wuta da ƙube gagaruma ba.
Amma duka zaka ga kuma ana yi. To biɗa ce ko ba biɗa ba ce, wannan ba shi ba ne abin da muke so mu sani. Kawai dai da Allah da Annabi duk irin waɗannan matsalolin a ajiye su, a gaya wa mutane zunzurutun gaskiya su su tantance wa kansu. Amma akasin haka fa, kar kai tunanin cewa ka ruɗe mutane ne akan siyasar ka kai domin kasancewar mabiyanka su a bayanka. Ma'ana kana son dawwamarsu, wato ƙila in ka fito wata ka faɗa musu wata gaskiya suna iya sharewa. To lallai akwai ranar hisabi, domin Allah ba zai taɓa ƙyale ka ba da cin amanar da kai wa mabiyanka. Domin me? Mabiyanka yadda suka yi da kai a matsayinsu na waɗanda ba su je sun sami ko ba su sami damar karatu irin yadda kai ka samu ba. Suka yadda da kai, suka baka ragamar addininsu da tsirarsu ranar tashin alkiyama. Kai kuma ka sani ka ci amanarsu. Saboda wani dalili, ƙila kana tunanin cewa to idan ka ce guri kaza 'yan kaza su suka fi gaskiya, to fa akwai waɗanda suka rigaye ka, don haka mutanen ka duk can za su yi. A'a, to tunda a wannan ɓangaren kai ne mutane suke kallo, to bari ba za ka taɓa kawo musu dalilin da zai sa su kalli wasu ba. Kai ɗin suke so kake so ci gaba da kallo. Don haka abin da ka san ɗan kaɗan kake kawo abin da ba zai musu daɗi ba. To da Allah da Annabi malamai mu ji tsoron Allah. Wallahi wallahi akwai ranar hisabi. Kar ka taɓa tunanin cewa ka ci riba ne da ɓatar da mutane ko da yaudararsu. Mu yi ƙoƙarin yi wa junanmu adalci da uzuri. Wannan ita ce asalin tarbiyyar musulunci. Asalin tarbiyyar musulunci, adalci da uzuri. Dan Allah dan Annabi,